Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin wannan channel namu na SAF Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau, zan koyar da ku yadda za ku cire wayar ku daga cikin private number. Misali, za a ce kai kake aiki haka da waya, kowa an ka kira sai ya ce ba ga lambar ka. To insha Allah, inda ka bibiyo wannan bidiyo na hankali ba tare ka tare ba, insha Allah za ka koyi yadda ake cire wannan abu. Amma da Allah ina so, idan kai bako na cikin channel na baka taɓa halarta ba sai yau, dan Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa, tunda za a ce da abin da ya ɗora zai samu isa zuwa gare ka. Sannan da Allah, in dai na yi bidiyo ɗin yi maka da idan Allah ina so ka danna mu alamar like, saboda in ka danna alamar like din haka ya nuna min da cewa kana jin daɗin abin da nake yi kenan. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ku biyo mu zuwa cikin bidiyon. Darasin namu na yau, zan koya muku yadda za ku cire wayarku daga cikin private number. Ma'ana, ta yadda za a ce in ka sa wayarka a cikin private number, a ce duk wanda ka kiransa ya ce baya ganin lambar ka ko baya ganin sunanka. To majority mutane in aka sa irin wannan abun a cikin Android, ba su hanyoyin da za su bi su cire su ba. To amma Allah dan da kuna biye da ni, insha Allah zan koya muku wanda za ku cire yanzu da yadda Allah subhanahu wataala. Amma dan Allah kafin nan, idan wannan ne zuwan ka na farko wannan shafin na, dan Allah ina so ka taɓa min subscribe, sannan ka danna min ƙarar sanarwa. To wani hanyoyi mutum zai bi ya cire wayarsa daga private number idan ta shiga? Hanyoyin da zaka bi don ka cire wayarka daga cikin private number su ne kamar da kuke ganin mouse ɗin wayata. Zan turo shi zuwa ɓangaren wannan abu mai kama da kiran nan, gashi ɓangaren phone kenan. Sai na shiga kamar haka. To ga wani guri, ga wasu yan dot guda uku nan, ga suna tsaye kamar da kuke gani haka. Wa'annan da na saita su da wannan mouse ɗin nawa. Sai ku shiga, kowace Android haka ake shiga. Sai ku shigo ɓangaren setting ɗin nan. To kamar yadda kuka gani na gashi na shigo, ta bani option guda shida: display option, sound and vibration. To nan gurin da aka sa calling account, shi za ku shiga. To kun ga yanzu layi na MTN ne, sai ka shiga MTN Najeriya. Amma dai wani layi ne dai, sai ka shiga sunansa kamar da ya baka dai kai ma a can ɗin. To gashi wani guri kun ga na shigo ko? To gashi nan, nan ma ta baka option guda biyar. To wannan gurin da aka sa additional setting, shi za ku shiga. Yawwa, sai ku ɗan jira ce ta yi searching. To in ta gama, ga wani guri da aka sa call ID, wanda na saman gashi nan wanda kuke gani, call ID ko, sai ku shige shi. To kun gani yanzu gashi nan na ya ce hide. Kun gani na alamu suna cewa ni na yanzu lamba ta ɓoye take. To in kana so ka fito da lamba ka, sai ka shigo wannan gun da aka sa show number ɗin nan. Kun gan shi ko? Yanzu lamba ta ɓoye take, amma zan mayar da ita yanzu, zan buɗe ta. Sai ku shiga show number. To yanzu na fitar da lamba ta, na fitar da waya ta kenan daga private number. Idan kuma ne haka na shiga caller ID ɗin nan, misali in ne haka, in kana so ka kira wani ka ɓoye lambar ka, in ka shigo sai ka sa shi a hiding ɗin nan. Yanzu ka ɓoye lambar ka, duk wanda ka kira shi a yanzu ba zai ga lambar ka ba. In kuma za ka cire kamar inda na gaya muku, sai ka shiga caller ID ɗin kamar haka, sai ka shiga show number, ko kuma ka sa network default ɗin can, shine daman wanda ake bari. Daman duk wata waya ma don network default ɗin take zuwa, shine daman dai na ainihi, duk kowace waya ma da shi take zuwa. To wannan shine hanyoyin da zaka bi ka cire lambar ka daga private number. Dan Allah da Annabi, idan wannan bidiyo na yi maka daɗi, dan Allah yana so kada ka wuce baka min liking ba. Sannan kuma dan Allah ka dinga yin sharing sa zuwa ga yan uwa, ga abokan arziki, hakan zai sa in ji daɗin sake muku wani zuwa gaba. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.